Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu masu sauraron mu, afwan, kwana biyu an ji ni shiru. To, kun san jiki da jini, yau da gobe kayan Allah. Na ɗan yi fama da zazzaɓi da mura ne, amma alhamdulillah yanzu jiki ya yi sauƙi, kuma sai ku gyara zama mu ɗora daga inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 25. Yauwa, sannunku, Labaran, Inusa, ina su Ƙadir? Ku zo a buɗe muku budda Allah ku kwashi kayan nan ku shiga da su cikin gida. Ya faɗi da fara'a sosai a fuskarsa. Idanunsa na kan ƙanan nasa maza da ya yi umarnin su kwashi kayan. Hafiz, ina Zulai? Ba ku taho da ita ba? Indo ta tambaye shi bayan da ta ga Bintu ce kaɗai ta fito daga cikin mota, kuma ta rufe ƙofa ba tare da ta ga fitowar Zulai ba. Kafin ya amsa ma Indo, ƙanwarsa Halima ta miƙa hannu da nufin karɓar Adil. Nan take kuwa ya sakar mata shi ba tare da wani damuwa ba. Oyoyo babanmu, tabarakallah masha Allah, kai ne haka kai kukkuɓe, tabarakallah. Hajiya Bintu, sannunku da zuwa. Ba ta jira amsawar Bintun ba da ke ƙoƙarin haɗe wani gululin takaici da ya tsaya mata a wuya, ta wuce cikin gida da yara. Zulai tana gida Indo, ban zo da ita ba. Ai ita da zuwa gida sai ta yi wata 6 cib a ɗakin aurenta. Idan ban manta ba haka Baffa ya saka doka ga duk 'ya'yansa mata da suka yi aure. Kin ga ai bai kamata a karya doka daga kanta ba. Kafin ma Indo ta amsa, nan take sauran 'yan uwan da suke gurin suka fara mishi surutu, wai ai wannan wayo ne. Tunda ita Zulai ɗan gida ta aura, ai ko bayan sati 2 ne da yin aure za ta iya zuwa gida. Shi dai bai sake cewa komai ba sai dariya da yake bin su da shi har suka shiga cikin gidan. Binta na biye da su a baya ranta na ƙara ɓaci. Ganin yadda da yawansu suka nuna kamar ba su santa ba. Babu irin wannan ɓare-ɓaren da rawar jikin da suka saba mata a can baya idan ta zo garin. Yanzu ta ɗan uwansu da ‘'yar uwarsu kawai suke. Ga ɗan laɓuɓin ɗanta kuma an ɗauke shi an shige da shi cikin ƙauyawa. Salon ya shaƙi numfashi mai cike da cututtuka irin wanda bai saba shaƙa ba. Ƙasa-ƙasa ta ja tsaki tana ƙara haɗe fuska. A haka suka shiga cikin gidan suna gaisa da mata, ba ta da wata walwala har suka ƙarasa ɗakin Inayi. Bayan mita da ‘yan uwa suka yi mishi na rashin zuwa da Zulaika, har a fuskar Inaya sai da ta fahimci rashin jin daɗinta da bata ga Zulai tare da su ba. Auta ita kaɗai kuka baro min a gida kenan Fatima? Ba ita kaɗai ba ce Inayi, akwai ƙanwata Mashkura. Kuma daɗin Adil ne ya ce ba za ta biyo mu ba sai ta cika wata 6, saboda kar Baffa ya faɗan zuwan ta gida. Binta ta faɗi maganganu a ɗarare, kanta a ƙasa, tana jin yadda kaifafan idanun Inaya masu cike da kwarjini suke yawo a sassan jikinta. Anti Rakiya da Anti Ladidi kuwa ƙarar suka ce mishi ai da ma bai zo da Bintu ba. Saboda Allah Hafizu kana sane da yadda duk muke ɗokin ganin Zulai, amma kawai sai ka wani zo da Bintu ita kaɗai? Cewar Anti Ladidi tana kyaɓe baki. Anti Rakiya ce ta karɓe zancen da cewa ita ma Bintun da ta yi zamanta, yaushe rabanta da garin. Ni wallahi na zaci ta yanke ma zuwa kenan. Zulai da take ‘yan nan ɗin dai na san ba za ta taɓa ƙin zuwa ba. Ko da za su zo kullum. Amfanin auren na gida, ke da Allah rufe mana baki. Ba na son shirme. Ku je ku kawo masa kunun zaƙi mai sanyi kafin a ƙarasa abinci. Anta Balira ta katse su fuskata a ɗaure. Sum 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 suka fice suna gunaguni. Hafiz ya bi su da kallo ƙasa-ƙasa, zuciyarsa duk babu daɗi da yadda aka karɓi Bintin. Bayan kuma a ganin shi rashin zuwan ta laifin shi ne. Tunda da ya matsa mata ta zo, tabbas za ta zo, ko da zuciyarta bata so ba. Balle ma ya san Binta ba za ta taɓa ƙin asalin shi ba. Binta da ke ta rarraba idanunta ina za a miƙo mata ɗanta fiye da awa ɗaya, sai gashi an kawo shi yana ta tsala ihu. Hankalinta a tashe ko ta manta inda take ne? Ta miƙe zambar tana zara idanu. Da saurin gaske ta miƙa hannu ta karɓe shi tana ɗan dudduba jikin shi. Me aka mishi ne haka yake ta kuka? San bai taɓa irin wannan kukan ba tun da na haife shi. Wannan ɗan yalolan jinjirin me kuwa za a mishi a gidan kakannin shi? Anta Balira ta katse ta da sauri. Dama tana cike da ita ganin yadda tun ɗazun ita kaɗai take ta wani ciccin magani kamar wacce aka tilasta zuwa. Da Hafizu kaɗai suke hira da Inayi. Jin irin tambayar da Anti Balira ta gwaɓa mata ya sa ta dawo hayyacinta. Lokaci ɗaya ta yi laƙwas ta koma gurin zamanta tana jijjiga yaron. Bai wuce zafi ne ya dame shi ba, saboda uban kayan sanyin da kika jibga mishi, bayan ba wani sanyi ake ba. Ki rage mishi kaya, ki ba shi ruwa da nono zai yi shiru. Hafizu dai kanshi na ƙasa a kunyace da irin rashin kare da Binta ta nuna a gaban Innayi.
Duk da bai ga laifinta ba, ko shi hankalin shi ba ƙaramin tashi ya ba da jin irin ihun da ɗan yake callarawa tun kafin su iso ɗakin. Baikin Binta ɗaya da ya gani shine rashin nuna kara a gaban Inaya da Anti Balira. Wannan ziyara dai ba Binta kaɗai ba, hatta Hafizu ba wani daɗinta ya ji ba, saboda yadda ya zaci Inaya za ta nuna ɗoki sosai irin na ƙauna abin cikin ƙwai da ya fi ƙwan daɗi, ba ta wani nuna ba. A taƙaice ma yaron ko cikakken mintuna 3 bai yi a hannunta ba, ta miƙa shi ga Anti Balira. Ita kuma tana karɓa ta miƙa shi ga Bintu. Haka suka zagaye ɗakunan sauran matan gidan suka gaishe su. Ko ina suka je tambaya ina Zulai, ya take, me yasa ba a zo da ita ba? Gaba ɗaya ƙarasa disashe ɗan hasken Bintun da ya rage a gidan. Ko tsarabar da aka raba na zanuwa da kuɗi da sunanta a wulaƙance suka riƙa mata godiya. Babu wannan rawar jikin da suka saba yi idan ta yi musu kyauta a baya. Da tsawon awoyin da suka yi a ƙauyen, Binta ta kasa cin komai. Sai ɗan ruwan gora na suwan da ta ciro a cikin jakarta kawai take iya kurɓa, saboda yadda bakinta ke ta bushewa kamar mai azumi. Dama ba wani abincinsu take ci ba, ba ta shan ruwan ƙauyen. Amma a cikin babbar jakar hannunta akwai robar ta ƙauye shaƙe da snacks. Dan tsananin takaici da baƙin cikin da suka shaƙa mata, ta ma kasa buɗe jakar ta ciro, balle har ta samu ƙwarin gwiwa ci a gaban mutane. Shi kuwa Hafiz ba ruwan shi. Kunun zaƙi mai sanyi da Anti Balira ce ta yi aikatau ɗinsa ya sha ya ƙoshi. Shinkafa da miya da Umma Laraba ta aiko masa da shi a kwanon Samira sabo ya ɗiba ya take cikinsa. Ko ta yi bai ɓata lokacinsa wajen yi wa Bintu ba. Dama ya san ba ci za ta yi ba. Ya sani tun da daɗewa tsarinta ne ba ta iya cin abincin gidan sha'ani. Har suka gama zaman su Baffa bai dawo ba. Amininsa ne ya rasu a can ƙauyen Guraji, nesa da su kaɗan. Dan safe Baffan ya sammakon tafiya can gurin jana'iza, har yanzu 3:30 bai dawo ba. Sai saƙon kuɗi masu kauri Hafiz ya bar masa a hannun Innayi. Ita kuma Binta ta ba da shaddoji kala 3 da turarurruka kala 2 a aje masa. Sannu da ɗawainiya Fatima, mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya raya zuri'a. Inaya ta yi Binta addu'a da murmushi a fuskarta. A zuciyarta take jinjina atamfofi kala 3 da Bintin ta bata, abokanan zamanta kuma ta ba su kala biyu. Ƙarfe 3:30 Hafizu suka sallaci la'asar, suka yi sallama da mutanen gida gaba ɗaya. ‘Yan uwa suka rako su har gurin mota ana musu addu'a Allah ya kiyaye hanya ya mai da su gida lafiya. Da amin suka yi ta amsa har suka shige cikin mota, direba ya ja suka kama hanyar koma gida. Da nauyi ajiyar zuciya Bintin ta sauke idanunta a lamshe, hannunta ɗaya akan Adal da yake kwance akan jikinta yana bacci cikin nutsuwa. A hankali take ɗan shafa kananaɗɗen gashin kansa irin na jarirai. Allah na gode maka. Idan kun sake gani na a wannan tsinannen ƙauyen naku ku yanka ni. Da ya maganganu a zuciyarta, ranta a bace da irin wulaƙancin da sarakiya suka yi mata a fili, kuma ina yana gani bata ce komai ba. Ƙwarya-ƙwaryar liyafa cin abinci Momi ta haɗa ma 'ya'yanta da dangi na kurkusa sosai saboda murnar dawowar Kamal, baban Imam. Kuma wani abin burgiya da ƙarin farin ciki shine yadda tafiyar tasa ta yi nasara. Gurin aikinsa da suka tura shi sun samu fiye ma da sakamakon da suke tsammata daga gare shi. Da wannan dalili ya sa tun kafin isarsa gida ya samu ƙarin matsayi mai girma a gurin aiki da kyaututtuka masu yawa daga gurin shugabanninsa. Farin ciki ne haɗan musu kan farin ciki. Da wannan dalilin ya sa Momi da 'yan matanta Karima da Zulaika da mai aikin Rahina suka shafe fiye da awanni 5 a kicin suna dafa-dafan kayayyakin girke-girke mabambanta. Da yake kicin ɗin mai faɗi ne sosai, sai suka rarraba ayyukan yadda zai musu sauri. Suna aikin Hajja na zaune a gefe guda akan kujera 'yar tsugune tana ba su nishaɗi da maganganu na ban dariya. San ba ta gajiya. Ta tsokani wannan ta taɓa wancan. Hatta Momi da ta kasance ‘yarta bata raga mata ba. Haka suka gama aikin ba tare da gajiya likis a jikinsu ba. Suka lullaɓe komai a yangance, sannan suka fice daga kicin ɗin zuwa ɗakunansu don yin wanka su shirya. Kafin mutane suka fara hallara. Don da lokacin da aka saka na fara liyafa ƙarfe 4:30 na yamma, yanzu kuma ƙarfe 4 saura kwata. Kamal ma ya iso daga Legas tun ɗazu. Yana ɗakinsa shi da manyan aminansa guda biyu, Awal da Ismail. Sai Imam da ya ƙi barin mahaifin nasa ya huta. Duk inda ya sa ƙafa yana biye da shi. A ƙarshe na nauyin bacci ne ya ɗauke shi a can ɓangaren daɗin nasa. Tsadaddiyar shaida Momi ta ware zunzurutun kuɗi ta yi musu anko gaba ɗaya iyalanta. Kuma wani abin burgewa da armashi shine, hatta Zulaika da ta kasance bare a cikinsu bata ware ta ba. A taƙaice ma, ɗinki da aiki da iri ɗaya aka yi musu. Ta ƙara da siya musu mayafai masu kyau da za su shiga da kayan, da jaka, da takalmi masu sauƙin tsawon dunduniya. Hatta 'yan kunne, sarƙa, zobba, Awarwaron da za su saka a wannan rana, duk sabbi Momi ta siya musu. Ƙananan kaya na ciki kuwa abin da ya sa bata siya musu da su ba, sati 2 da suka wuce ta kwashe su ita da kanta a mota suka shiga kasuwa, kowace ta ɗebi abin da take so. Momi ta biya kuɗin ba tare da jin zafi ko ƙyashi ba. A farko farkon zuwan Zulaika gidan, idan suka yi irin wannan fita, aka ce ta ɗebi duk abin da take so, ba ƙaramin kunya take ji ba. Sai Karima ce ke warewa ta ɗiba mata kayayyaki masu yawa kamar yadda ta ɗebi nata. To kuma sai ya kasance idan sun koma gida ta gwada kayayyakin wasu duk sai su mata kaɗan. Da ta ga dai asara take jawa Momi, a hankali ita ma ta fara warewa. Duk abin da take buƙata na fannin innerwears ko suturu ba ta kunyar ɗauka. Da wannan dalili yasa a yanzu haka manyan akwatunan suturanta har uku. Ita da ta je gidan daga ita sai Ghana must go. Shi yasa a kowane lokaci cikin addu'o'inta ba ta gajiya da yi wa Momi da iyalanta fatan alkhairi. Tabbas zamanta da su alkhairi ne. Sun taka muhimmiyar rawa gurin canza mata rayuwarta gaba ɗaya. Karfe 4:15 Zulaika ta shiga ɗakin Karima bakinta a gaba. Ta saka doguwar rigar shaddarta, amma ko zip ɗin bata zage ba saboda yadda rigar ta ɗame ta daga saman ƙirjinta. Anti Karima, kin gani ko zip ɗin nan ya ƙi zuguwa. Sai da na ce miki a ɗan ƙara, kika ce wai ai mun fitted. Ai yanzu sai ki san yadda zaki yi da ni. Daɗina da ke ƙorafi baya miki wahala, Zuli. To ai fitted ɗin kenan. Dama wa ya faɗa miki idan aka yi riga fitted zip ɗin yana zuguwa ne ta sauƙi? Jiyo bayan ki mu gani, yanzu nan zan zuge miki ita. Karima ta ƙarasa magana tana dariya. Ko da ta juya, a sauƙaƙe aka zuge zip ɗin. Sai dai har lokacin matse ta da rigar ta yi, musamman ta wajen ƙirjinta, bai saki yadda take so ba. Sai ma ƙara fito da shape ɗinta da ya. Gaban madubi ta ƙarasa ta kalli yadda rigar ta yi mata. Ta jiyo tana kallon Karima, idanunta sun yi ƙwalƙwal da hawaye. Yanzu saboda Allah ta ina mutum zai fara fita cikin jama'a da wannan ɗamammiyar riga? To me a ciki? Ba akwai mayafi ba? Kina warware mayafin ta baya kika ɗan yafo shi zuwa gaba. Tsaf zai rufe miki ɗan matse wannan da bai taka kara ya karya ba. Ke kuma sai wani ƙorafi kike yi. Kin gani da Allah ya min sassauƙar kwalliya ki ɗaura min ɗan kwali, lokaci ya fara tafiya. Tun ɗazu na ji muryar su Momi Balaraba da su Anti Safina. Yanzu zaki ji Momi ta fara ƙwalla kiran mu fito. Ke ina naki ɗan kwalin da mayafin? Suna ɗaki. Je ki ɗauko da akwatin kayan kwalliyar sai mu ƙarasa shirya a nan. Bari in saka ‘yan kunne da sarƙa tunda ke na ga har kin saka. Duk da yadda suke cikin sauri, Zulaika bata tafi bazan-bazan ba, ko kuma ta sa gudu irin yadda take yi a da. A nutse ta fara tafiya, manyan mazaunanta suna wani irin juyawa a slow motion. Karima ta bi ta da kallo, fuskar ta cike fal da murmushi. Ya Allah, ina tawassali da kyawawan sunayenka da siffofinka maɗaukaka, ka haɗa wannan baiwa taka mai kyawawan halaye da nagartaccen miji ɗaya tamkar da dubu. Amin ya rabbi. Karima ta yi wa Zulai addu'a a fili. Allah ya sani tana Zulai wata irin ƙauna mai yawa. Ji take kamar ‘yar uwarta ce ta jini. A yadda ta saba da ita yanzu, har ba ta fatan a ce ga ranar da Zulaika za ta bar gida. Yana tsaye a gefen babban dining table ɗin da aka ƙayata kanshi da shimfiɗa mai kyau da ɗaukar idanu, kafin aka kawo manyan kulolin abinci aka shirya akan tebur ɗin. Wayarsa ce a hannunsa yana ɗan dannawa. Gurin Karima ya nufo don karɓo kayan Imam, amma ko da ya tunkari ɗakin nata sai ya ji suna magana da Anti Zulai. Da haka ya koma da baya saɗaf-saɗaf ya tsaya a can gurin dining yana ƙoƙarin kiran Kariman a waya. Kamar an ce ya ɗago kanshi, karab idanunsa suka faɗa kan bayan Anti Zulai da take tafiya kamar wata wahainiya. Baki da hanci buɗe bita da kallo da waya riƙe a hannunsa har ta shige ɗakinta. Yana nan tsaye sake ganin ta fito. Matsewar rigar da ya ji tana yi wa Karima ƙorafi ya gani a fili. Da sauri ya kawar da idanunsa yana ta awizi a zuciya, saboda yadda abubuwan suka ɗauki hankalinsa cikin ƙanƙanin lokaci. Ita kuwa da yake hankalinta ba akan kalle-kalle yake ba, bata ma san yana yi ba, har ta sake shigewa ɗakin Karima. Ya ɗauki fiye da minti 3 tsaye a gurin ba tare da ya san takamaiman tunanin me yake ba. Muryar Safina da ya ji tana fitowa daga ɓangaren Momi ya sa shi barin inda yake tsaye da sauri, don kafin ta zo ta ishe shi da bala'yayyen surutunta. Sai da ya isa ɓangarensa, sannan ya kira Karima a waya yana mata ƙorafin bar masa hidimar Imam da ta yi a yau, don kawai ta ga ya dawo. Yaye ni ma fa tuntuni Imam ɗin ya yaye ni, yanzu Zuli ce uwarsa, komai nasa ita take masa, baya yadda ma in masa wata hidima. Ka turo shi ta shirya shi, dama yanzu ta gama ƙorafin ka riƙe shi a gurinka ko shirya bai ba. La, kai Anti Karima, ni dai ba ruwana. Daga can cikin waya ya ji murya Anti Zulai tana faɗin hakan a shagwabe. Haka kawai wani ƙayataccen murmushi ya subuce masa a fuskarsa. Jikinsa a sanye ya katse wayar.
Har lokacin murmushin da yake yi bai bar fuskarsa ba. Jude, ya aka yi ne? Ismail ya tambaye shi. Nothing, ya amsa a taƙaice. Sannan ya mai da hankalinsa kan Imam da ke zaune akan kujera yana daddana sabuwar tab ɗin da ya kawo masa a cikin tsarabarsa. Da harshen Nasara ya ce, Imam, oya, ɗauki tab ɗinka maza ka tafi cikin gida a shirya ka. Lokaci ya tafi. Anti Zulai tun ɗazu take jajen inda ka shiga. Okay, Dad, ya amsa tun ma kafin uban ya rufe bakinsa. Da saurin gaske ya fice daga falon ya nufi cikin gida. Alhamdulillah, an yi liyafa cin abinci lafiya an gama lafiya. Zulaika da ta kasance baƙuwar fuska a cikinsu, ita ce ta dinga shan kallo da tambayar momi wace ce ita. Abu ɗaya da yawa Zulaika daɗi shine, yadda tun ma kafin momi ta amsa, Hajja ta yi karab ta ce ‘'yar ƙanwata ce ta zo daga can gida. Da haka ta kashe bakunan ƙannan mahaifin Karima biyu mata da suka fi takura mata da kallo duk inda ta motsa. Daga yanayin fuskokinsu, za a gane san ba su ji daɗin amsar da Hajja ta ba su ba, musamman duba da yadda Imami ya maƙale mata, alamun shakuwa ƙarara a tsakaninsu har ma fiye da ‘'ya'yayensu. Domin duk sun je gidan ne da ‘'ya'yansu mata, budurwai, zukatansu cike da burin Imam ya zaɓi ɗaya daga cikin ‘'ya'yan a sake ƙulla zumunta mai ƙarfi. Ita Anti Balaraba da ta kasance mai bi ma mahaifinsu Karima, ‘'yarta ta farko Aisha ita Kamal ya fara aura. Cikin hukuncin Allah sai zaman bai yi tsawo ba, garin haihuwar Imam Allah ya karɓi rayuwarta. Daga baya ƙarar Anti Balaraba ta sake ɓullo mishi da tayin auren Safina, wacce a wancan lokacin yarinya ce sosai. Ba tare da wani ɓoye-ɓoye ko kwana-kwana ba, ya ce a yi haƙuri, shi kan dai baya buƙata a lokacin. Rasuwar matarsa Aisha ba ƙaramin bugun sa yayi ba, shi yasa ya tattara zancen aure gaba ɗaya jingine gefe ɗaya. To tun a wancan lokacin da ya bisa haƙura ba, shekaru 6 kenan, Safina ta zama cikakkiyar budurwa, kuma ƙarara ita ma take nuna mishi tana ra'ayin shi. Ita kuwa Anti Lubabatu da take bin Anti Balaraba a haihuwa, irin abin nan ne na Bahaushe da yake cewa a rashin tayi ake barin arha. Tun a wancan lokacin, duk sun san Kamal ya ce baya ra'ayin auren Safina. Da haka a yanzu da tata ‘yar mai suna Salma ta taso ta zama budurwa sai take cusa ta, da addu'ar Allah ya sa rabon a gidanta yake. Domin Kamal miji ne na kerewa sa'a, na bugawa a jarida. Dan Salma tana nuna ba ta da ra'ayin shi, har dai uwarta ta fara cin galaba a kanta. Amma dukkansu da yake sun san Kamal ɗin ba a zuwa mishi da wargi, hatta ƙannan uban nashi a hankali suke bin shi, saboda girmamawa ce a tsakanin shi da su gaba ɗaya. Ga alkhairin da yake musu a kowane lokaci kamar bai san zafin kuɗi ba. Shi yasa da suke abin nasu cikin iya taku da gogewa don kar su ƙona sunkurin kashinsu. Ita kanta Momi, duk da ɗan uwan nasu ya bar duniya, har yanzu tana ɗaukar su da girma sosai, kamar ‘yan uwanta ne su ɗin ba namijinta ba. Sannan duk wani sha'ani nasu idan ya taso da jikinta da aljihunta, ba ta jin ƙyashin yi musu hidima. Sosai girmamawa da mutunta ake tsakaninsu. Ko a yanzu bayan gama liyafa cin abincin, ya miƙe tsaye ya musu godiya sosai. Da yake tun farko Momi ta tsara abin a ƙayyade ne. Ta lissafa mashi duk waɗanda za su halarta. Ya riga ya gama shirya duk abin da zai raba musu a tsaraba, ya damƙa a Momi. Yana gama yi musu godiya ya ja abokanansa zuwa ɓangarensa. Bayan gama tattare duk abubuwan da aka yi amfani da su, Karima da Zulaika, Momi ta umarta akan cewa su je ɗakin Hajji su kwaso mata jakunkunan tsaraba da aka ajiye a cikin ɗakin. Abinku da 'yan boko wayayyu, masu yin komai cikin tsari. Kowace jaka maƙale take da sunan mamallakiyarta, kuma saman jakar rufe yake da wani abin maƙalewa. Babu wacce za ta ce ga abin da ke cikin jakar 'yar uwarta in dai ba buɗe jaka a kai ba. Cikin nutsuwa Momi ta gama rarraba musu tsaraba, ta ƙara da musu godiya sosai. Zuwa ƙarfe 8 na dare, gidan ya zama saura su kaɗai. Baƙin da suka halarci liyafar duk sun koma gidajensu, zakatansu cike da farin cikin tsaraba da Kamal ya musu. Kai jama'a, to a juri zuwa rafi dai, Hausa suka ce wai wata rana za a fasa tulu. Abokan hira, kuna tunanin abin da nake tunani kuwa? To mu haɗu da ku a